Wannan aya wanda da tana ta bayyana mana halayen munafukai, ko kuma mu ce masu raunin imani. Allah ce innal ladina irtaddu ala adbarihim, hakika waɗanda suka ba da baya waje ji ne ko ba shi wani wata mai wasu bayanai ne kuma yakan ma ina da babu lokaci sun ta da amma dai wata ran ma hada wata aya. Innal ladina irtaddu ala adbarihim, hakika waɗanda suka ba da baya ga barin imani, ma'ana waɗanda suka koma zuwa kafirci bayan da sun yi imani. Min ba'di ma tabayyana lahum al-huda, bayan shari'a ta bayyana gare su, ma'ana hanyar shari'a ta bayyana gare su da dalilai gamsassu da cewa wannan addini addinin gaskiya ne, alkur'ani saƙo ne, wahayi ne da yake zuwa daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wa sallama jakadan Allah ne, kamar yadda Allah ya aiko manzanni kafin sa. Sun gamsu da wannan, kuma ga mu'jizoji waɗanda suka gani suka yi mushahada su, duk sun bayyana wannan. Amma saboda wani al'amari na son duniya da kuma bawa duniya da kuma rungumar duniya, wannan ya sa sai suka koma suka bar musulunci, suka zama munafukai wanda suke cutarwa ga Allah, suke cutarwa ga addinin Allah, suke cutar da addinin Allah, suke cutar kuma da bayan Allah. To Allah ya ce hakika waɗanda suka ba da baya suka koma zuwa kafirci bayan shari'a ta bayyana gare su, to waɗannan kai sani ba, ash-shaytanu sawwala lahum, shaytan shine ya ƙayatar musu da ayyukan nan nasu, ayyukan su munana shine kace ayyukan nan nasu masu kyau ne, ko kuma shaytan ne ya sauwaƙe musu hanya ta ɓata, wa amla lahum, kuma ya dinga musu shifta, ya dinga musu shifta yadda yake sa musu burace-burace na ƙarya, yake musu shifta na cewa za su yi dogon zango, za su yi ajali mai yawa, kuma ga burace-burace da yake sa musu za su yi kaza, za su yi kaza. To wannan shifta ta ƙarya da ruɗanin shi da yake musu, wannan sai ya sa sai suka bar hanyar musulunci, saboda ya ƙayatar musu da munanan ayyukan suna ganin su kyawawa, kuma ya sa musu wasu tunaninnika da wasu ƙudure-ƙudure a cikin zuciyarsu na ƙarya, sai suka gamsu da wannan. Wannan ne ya ja su. To me ya ja wannan ɗin shaidan har ya samu dama ya shiga cikin zukatansu har suka bar hanyar shari'a? Allah sai faɗi dalilin a nan. To dalilin shine abin da daga cikin alheran kan Alƙur'ani, domin kada ka yi irin wannan aikin. Kai ma in kai irin wannan aikin kana iya faɗa cikin wancan. Ka zo ka bayan kana mutumin kirki, ka dawo mutumin kirki ba. Bayan ka zama mai imani, ka dawo ba mai imani ba. Bayan da kana kan shiriya, ka dawo ba ka kan shiriya. Me ya ja su? Zalika, wannan batarwa da kuma yanda shaidan ya yi sulɗa a kansu ya faru ne bi annahum, domin cewa su qalu, sun faɗa, lillazina karihu ma nazzala Allah, sun faɗa ga waɗanda suka ƙi abin da Allah ya sauka. Akwai wasu mutane suna gaba da addinin Allah, suna gaba da shiriyar Allah. Su kuma waɗannan saboda kawai son duniya sai suka faɗa ga waɗannan maɓarnata ɗin, kafiran, sun ce da su sanuɗi'ukum fi ba'd al-amr, da sannu za mu yi muku biyayya cikin shashin al'amuran, ma'ana cikin al'amuran, cikin za mu yi muku biyayya a cikin wasu al'amuran. Ba sa kan shirya, amma wanda yake kan shirya ya nemi wanda baya kan shirya, ya nemi kan cewa zai yi masa biyayya akan wasu al'amuransa wanda suke al'amuran nan sun saba wa dokar Allah. To su wa'annan sai suka yi samu kafirai Suka ce za su yi musu biyayya a cikin wasu al'amuransu, kamar shi ne za su yi musu biyayya wajen in za a fita jihadi misali, za su zauna su ki fita jihadi. Kaga in muka yaka ai mun goya muku baya. Sannan idan kuma za a fita jihadin, za mu dinka dakushe zukatan mu'mini, muna sanyaya musu gwiwa, kada ku yi kaza, wannan jihadin ya za a fita yanzu, yanda wannan za mu taimaka muku, za mu taimaka muku idan mun ji sirrin muminai kan wani al'amari, za mu zo mu gaya muku, za mu taimaka muku. To wa'annan al'amuran shi suka ce za su dinga wa waɗanda suke karihu, sun ƙi abin da Allah ya sauka, su ce amma mu kuma za mu ɗaure muku gindi akan wasu al'amura. To wannan abin da suka yi shine shaidan ya samu dama a kansu. Da ya samu dama a kansu, sai suka bar ma addinin ma gabaki ɗaya. Shine karihu ma qalu, sun faɗa lillazina karihu ma nazzala Allah, ga waɗanda suka ki abin da Allah ya saukar na alqur'ani na shari'a, da sanuti'ukum fi ba'd al'amr, za mu bi muku biyayya a cikin shashin al'amarinku wanda kuke kai. Allah ya ce wallahu ya'lamu israrahum, hakika Allah ya san wato niyoyinsu, abin da suka koyi a cikin zukatansu na munanan abubuwa. Wallahu ya'lamu, Allah ya sani, Allah ya sani. Fa kaifa, yaya halin waɗannan mutane zai kasance? Yaya za su tsinci kansu? Ina za su sa kansu? Idza tawaffatumul mala'ikatu, idan mala'iku suka zo karɓar rayukan nan nasu, ma'ana in sun zo mutuwa. Allah ce yaya za su kasance a lokacin da yadribuna wujuhahum wa adbarahum, lokacin da mala'iku za su dinga dukan fuskokinsu, suna dukan bayan nan nasu, suna dukan duburarsu, suna kuma dukan kuma fuskokin nan nasu. Da irin wannan ake karɓar ran waɗanda ba mu'minai ba. Allah ce haka ana dukan fuskarsu, ana dukan bayansu da guduma ta wuta. Haka Allah zai, wannan yana daga cikin ilimin gaibu wanda shi wanda ake yi wa ɗin shi yake ganin haka kuma shi ke jin haka, amma ko ba za ku ji ba. A to ai wannan ma abu mai sauƙi ma. Yanzu aljanna idan ina so ya firgita ka, sai ya zo gurin nan kai kaɗai kake ganin sa, ya taɓa ka tsoro, kana gashi nan ana sa yana ina, kana ina gashi nan ana yana ina, shi ya ga abin da yake gani. To kaga ma aljini ma kenan rayuwar duniya. To haka Allah ya ba mu labari cewa za su suna dukan su, yadribuna wujuhahum, suna dukan fuskar su da bayan su. Shi na Abdullah Abbas ke cewa la yutawaffa ahadun ala ma'siyati, mutum ba zai mutu ba akan saban Allah illa tazrul mala'ikatu fi wajhihi wa fi duburihi, ba shi mala'iku sai sun daki fuskarsa, sun daki bayansa. Gwargwadon fanɗarewa mutum ga tafarkin Allah, gwargwadon irin dukan da zai ji. Idan fanɗararre ne ta kadari, to ji duk ya ji kuma duka kuma. In ko wato gashi nan ne, to za a dake shi iyaka gwargwadon wato fanɗarewarsa ga addinin Allah. To Allah shi yaya halin zai kasance, yadribuna wujuhahum. Zalika, wannan azaba kuma ta kasance wancan sun ƙi sun fara wa waɗanda suka kauce tafarkin Allah za su yi musu biyayya a cikin shashin al'amarinsu. Wannan yasa shedan ya samu galaba a kansu, wannan yasa suka mutu ba imani ba, suka bar imani. To sai kuma Allah ya faɗi azaba da zai musu. Ita kuma wannan azaba me yasa za a yi musu? Sai ce zalika, wannan azaba bi annahu, saboda su ittaba'u ma asqata Allah, domin sun ba abin da yake fusatantar da Ubangiji, sun fa abin da Allah yake wa bawa azaba saboda shi. Wa karihu ridwanahu, sun ƙi yardar Allah, mana abin da Allah yake so su kuma sun ƙi wannan. Fa ahbata a'malahum, Allah sai ya bata dukkanin ayyukan nan nasu, ma'ana ayyukan da suke yi na alheri Allah duk sai ya bata shi, bata shi da yayi shi yasa wannan abin ya same su.
Allah ce am hasiban ladina fi qulubihim marad, ko waɗanda suke tsammani, waɗanda zukatansu akwai rashin lafiya, akwai munafinci, akwai kokonto game da sha'anin addinin Allah, suna da rashin lafiya ta rashin imani. To waɗannan suna tsammani ne Allah yukhrij Allahu adghanahum, cewa Allah ba zai fitar da abin da yake cikin yake kullace kullace a cikin zuciyarsu ba, abin da yake cikin zuciyarsu na ƙin Allah, na ƙin manzon Allah, na yin kaidi da mummunan tanadi ga addinin Allah, ga mabiya gaskiya. Wannan abin da yake cikin zukatansu, Allah ya ce suna tsammanin Allah ba zai fitar da shi ba da a gane. Ma'ana Allah sai ya fitar da shi, sai an gane shi. Allah ya ce walau na sha'u, da mun so ya Rasulullah, da mun ga dama, la arainaka hu, wa'annan munafikan duk sai mu nuna maka su, fala araftahum, duka san su, bisimahum, da alamomin nan nasu. Wane zai zo yanzu munafiki ne, wane wanda yake sa riga kaza ɗin nan munafiki ne, wane wanda yake zuwa da kai rana, duk Allah ce duk sai mu bayyana maka da sunayensu. Allah ya ce mun dama sai mu maka haka, amma Allah ba haka ya so ba, saboda hikimomi, saboda hikimomi ba za a bayyana su ɗaya bayan ɗaya ba saboda hikimomi. Amma wala ta'rifannahum, amma za ka san su ya Rasulullah, fi lahanil qawl, a wajen salon maganarsu, a salon maganarsu za ka gane cewa munafikai ne. A wata fasara sai cewa fi lahanil qawl, a wajen katobarar zancen su za ka gane munafikai ne. Ta ya zai gane fi lahanil qawl? Saboda me? Sun iya magana, za su faɗi magana, amma fa ya san kuma wa'annan in an zo gun aiki ba a ganin su. Akwai zance amma babu shi a ƙasa. Eh, kuma sannan gashi kuma suna da wasu maganganu, za su dinga maganganu masu harshen damu. Iya magana annabi zai gane shi. Sa Abdullahi bin Abbas, a wani malami ke cewa kalbi ne lokacin da aka saukar da wannan aya, babu wani munafiki da zai zo gaban manzon Allah ya magana sai manzon Allah ya gane munafiki ne. Yana cikin daga maganganunsa, saboda me? A lokacin da suke wannan katobarar zance, abin da yake cikin zuciyarsu su suke amayarwa, amma ba su sani ba. Shine wala ta'rifannahum fi lahanil qawl. Amma duk kowanne ma wallahu ya'lamu a'malahum. Ka ma gane su, baka gane su ba, wanda yake sakayya ga ayyukan bayi ya'lamu a'malahum, ya san ayyukan. Allah ya san aikin kowa. Shikenan ko?
Allah karanta.
Bismillah. In Allah ya yarda, ina so mun san a zamanin malam ɗalibai ana tashi ana yin tahlimin aya ko? To muna so in Allah ya zamu rinka fara karatu da wuri. Idan muka yi aka biya, za mu rinka samun ɗalibai ɗaya biyu suna ɗan biya.
Allahu Akbar.
Eh, ka san akwai abin da ake cewa abin nan evaluation. Eh, takawim. Muga cewa to wai karatu ko ana iyawa. Eh, to kaga ko da wata rana sai a ce wani ɗalibi ne zai biya, ko da ɗalibi ɗaya ya biya. In ya biya sai a ji ɗalibai za su yi mai gyara. Eh, su ce eh, su ce ha ɗinsa ba ta fitowa. Yawwa, Allah gane da mu. Eh, Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم.
إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم.
إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم